اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله. اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل وليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwana, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke kawo muku a irin wannan lokaci mai albarka daga wannan gidan TV na Alwilaya TV Hausa. To har yanzu dai muna nan a wannan maudu'i kenan, ko wanda ma'ana aka yi masa take da ɗan gatan Allah Ta'ala, wato manzan tsira manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma idan ba a manta ba, muna nan dai a maudu'in da yake magana dangane da abin da ya shafi matsayi na manzan tsira manzan rahama din. Kuma yau din ma dai muna tare da babban bakonmu a wannan lokaci, wato Malam Muhammad Ali. Gafarta malam, barkanku da ƙarasowa.
Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye sai a ɗan dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka. Kuma idan ba a manta ba dai, satin da ya gabata malam ya kwararo mana bayani wanda kuma sai ya zamto dai lokaci ya yi halinsa. Kuma idan ba a manta ba dai, ya ɗauko mana bayani ne dangane da abin da ya shafi ziyara na manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda malam ya kawo mana misali yanayin yadda al'ummar musulmi daga kowane sassa na duniya baki ɗaya suke yin tattaki ko suke ma'ana gangari kenan musamman domin su je su ziyarci shi manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma malam ya yi ƙoƙari wajen kawo mana ra'ayin shi Ibn Taimiyya kenan dangane da shi abin da ya shafi ziyara. Kuma idan ba a manta ba dai, wasu daga cikin almajiransa, ko in ce wani daga cikin almajiri, kamar yadda malam ya kawo mana shahid guda haka, ya yi ƙoƙari wajen kare shi Ibn Taimiyya din cewa ba wai ya haramta ita ziyaran baki ɗaya ba ne. Wanda da ƙarshe kuma malam da ya kawo mana shi daga bakin Ibn Taimiyya din dai, mun ji daga bakinsa me yake nufi, shin maganansa ya dace da maganan ɗalibin nasa da yake ƙoƙarin kare sa ko bai dace ba. To kada in cika mu da magana dai, malam dama wancan satin ya kwararo ma'ana jawabi din, sai ya zamto lokaci ya yi halinsa. To insha Allahu yanzu za mu koma ga malam domin ya ɗora mana daga yadda muka tsaya. Gafarta malam, gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر الأكبر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So alhamdulillah, kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka Na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tsokaci akan abin da ya shafi Maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu
A satin da ya gabata, kamar yadda kuka ji daga shi mai gabatarwa, muna cikin bayani ne akan ra'ayi na ɗaya daga cikin malamai na addinin Musulunci waɗanda suke tabbatar mana da cewa abin da Ibn Taimiyya ya yi iddi'a'i, ya yi da'awan cewa misali ziyara ta kabarin Manzon Rahma Muhammad Rasulullah wani abu ne wanda yake baya da asasi, baya da asali. Bilhassali ma yake cewa ruwayoyin da suka zo a wannan fage ɗin ruwayoyi ne gaba ɗayansu Masu rauni.
masu rauni.
Idan ba a manta ba kuma, kamar yadda kuka ci daga bakin shi Malam Shafi'u cewa misali wasu daga cikin ɗalibansa irin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani da kuma irin su mai Khasa'is al-Mustafa, wato Dr. Sadiq ibn Muhammad ibn Ibrahim, sun yi ƙoƙarin samar da wani ra'ayi wanda yake wannan ra'ayin ba na Ibn Taimiyya ba ne ba. Ra'ayin kuwa shine cewa suka ce Ibn Taimiyya ya halatta ziyaran kabarin Annabi, amma ga mutanen garin Madina.
Garin Madina na.
Wannan ziyaran ce kawai take mustahabbi, wacce take ba ita ba, wacce ta sai an niƙo gari, wannan biɗa ne, asasan ma babu shi a cikin Musulunci. Wannan su abin da suke ƙoƙarin ganin cewa sun jingina wa shi Ibn Taimiyya da cewa wannan ra'ayinsa ne. Kuma kamar yadda yake a sarari, muka kawo littafi na musamman daga shi Sheikhul Islam ɗin, wato Ibn Taimiyya, mai suna Ƙa'ida Jalila. Muka nuna wa duniya akan cewa Ibn Taimiyya ya ce kacokam ɗin ruwayoyi da suke magana akan ziyara ta kabari na Al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, gaba ɗayan waɗannan ruwayoyi ɗin ruwayoyi ne waɗanda aka ƙirƙire su, kuma ba ruwayoyi ne waɗanda suke masu sanadi wanda yake ingantacce. Idan ba a manta ba, muka ce ruwaya ko da ingantacciya ce, amma idan dai hanyoyinta sun yawaita, to waɗannan hanyoyi ɗin suka yi injibar ɗin ita ruwaya ɗin mai rauni. Mamanin injibar, wato sukan ƙarfafa ita wannan ruwaya ɗin ta zamanto ruwaya ce wacce take mai kyau, kuma kowa zai iya karɓanta, za ta iya zamantowa ruwaya wacce take hasana. Wannan kusan shine kalar abin da ya gabata a zaman da ya gabata. Sannan a cikin wannan lokacin, a ƙarshen bahasi, mun yi ishara ne da littafi na Almuwatta na Al'imam Malik, wanda muna cikin karanta shi wannan littafi ne sai lokaci ya mana halinsa, wanda muka ce wannan littafi na shi Muwatta ta Al'imam Malik, idan masu kallon mu ba su manta ba, mun yi ishara akan cewa shi wannan littafi na Almuwatta, Muwatta'ul Imami Malik, ruwayatu Muhammad bin al-Hasan ash-Shaybani ma at-ta'liq al-mumajjad ala Muwatta Muhammad, sharh al-Allama Abdul Hayy al-Laknawi, ta'liq wa tahqiq الدكتور تقي الدين الندوي، المجلد الثالث، دار القلم، دمشق. A cikin shi wannan littafi, mujalladi na uku, shafe na 481 zuwa shafe na 482, ga abin da yake mana ishara akai dangane da ibara ko dangane da magana akan abin da ya shafi ziyara ta kabarin Manzon Rahama Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ruwayan ga abin da take cewa, babe ne wanda ke mai zaman kansa na babu qabran nabi wa ma yustahab min zalika. Akhbarana Maliku, akhbarana Abdullah ibn Dinar, anna madha? Anna ibn Umar, wato Abdullahi kenan, anna ibn Umar kana idza arada safaran aw qadima min safarin ja'a qabran nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa salla alaihi wa da'a, thumma insarafa.
A cikin ita wannan ruwaya din, abinda take faɗa mana shine cewa ruwaya din Malik ne ya ce an bashi labari.
Jayyid.
Waye bashi labari? Ya ce Abdullahi ibn Dinar ya bashi labari.
Labari, na'am.
Cewa anna ibn Umar, annabi Umar Dan Umar Abdullahi kenan, ya kasance idan wato yana son ya yi tafiya, an gane ko, ko kuma ya dawo daga tafiya din, yakan je zuwa kabarin manzon Allah, ba masallacin Annabi ba yake zuwa.
Abdullah. Tafiya, na'am. Na'am, kabari.
Kabarin manzon Allah yake zuwa ya yi mi fasalla alaihi, an gane ko, sannan kuma ya yi mi, sannan kuma ya yi addu'a.
Alaihi, na'am. Sosai kuwa.
Sawa'un in zai tafiya ne ko kuma in zai dawo.
Ya dawo daga tafiya, na'am.
Wannan wa yake wannan aiki din? Abdullahi dan Umar yake wannan aiki din. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata a ƙarƙashin ita wannan ruwaya tare da ta'aliki nawa na Shaibani, muka ce Muwatta ta al-Imam Malik tana da ruwaya daban-daban.
Yana da ta'aliki, Sosai kuwa, na'am.
Wala Allah kai mai bibiya ka nemi ruwaya ta wacce take ba ta Shaibani ba, ba za ka iya samun wannan hadisi din ba.
Shaibani ba. Sosai kuwa.
Amma mun yi isharar cewa ruwaya ta Shaibani za ka iya samun wannan abin da za mu iya karantawa.
Shaibani, na'am.
A ƙarƙashin shi wannan hadisi din ga abin da yake cewa, wanda kuma a wannan lokacin a satin da gabata muna cikin karanta wannan wurin ne sai lokaci ya yi mana.
Sosai kuwa, na'am.
Yake cewa qauluhu wa ma yustahabu min dhalika ay min ziyarati qabrihi ukhtulifa fihi ba'da ma madha ba'da ma ittafaqu ala anna ziyarata qabrihi sallallahu alaihi wa alihi min a'zamil qurbat wa afdal mashru'at wa man naza'a fi mashru'iyyatihi faqad dalla wa adall. Faqila innahu sunnatun ذكره بعض المالكية. وقيل إنه واجب. وقيل قريب من الواجب. وهو في ماذا؟ في حكم الواجب، مستدلا بحديث من حج ولم يزورني فقد جفاني. أخرجه ابن ماذا؟ عدي ودار قطني وغيرهما. وليس بموضوع كما ظنه ماذا؟ كما ظنه ابن الجوزي وابن تيمية.
جوزي، نعم.
بل سنده حسن عند جمع. Yake cewa ruwaya ce ke cewa ukhtulifa fihi, wala'alla ko masu saurari suna iya tunawa, masu kallon suna iya tunawa a wancan zaman Ibn Taymiyya ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Majmu'u Fatawa, Wanda ya ce babu wani ɗaya daga cikin limamai na al'ummar musulmi wanda ya kafa dalili ko ya tafi akan cewa ziyaran annabi ta halatta.
Sosai kuwa. Fatawa. Kuma wanda daga ciki ma har ya ambato Imam Malik.
Wala Allah mai ishara a nan gaba. Ahsantum.
Sosai kuwa.
Ya ce babu wannan. Sannan kuma ziyaran kabarin annabi ba ma wani abu ne da ke baya daga cikin addinin musulunci, ba addinin musulunci ba ne.
Sosai kuwa. gaba ɗaya ma. Sosai kuwa.
Za mu yi ishara insha Allahul azim. Yake cewa to a can sai ce an yi ittifaki akan cewa ziyaran annabi mece ce? Ziyaran annabi musamman waɗanda suke nesa da Madina Biɗa ce.
Nesa biɗa ce. Sosai kuwa.
An gane ko? Ba ta daga cikin abin da yake addini ya yarda da wannan al'amari din. Haka ya mana bayani a wancan zama din, kuma mun nuna masu kallon.
Sosai kuwa.
A can kaga cewa mi cewa al'ummar musulmi sun yi ijma'i. Alhali a nan wurin gashi shi wanda yake mai ruwaya ta Muwatta Shaibani me ya ta'alike ce?
An sami ikhtilaf.
Ukhtulifa fihi ba'da ma ittafaqu ala anna ziyarata madha qabrihi sallallahu alaihi wasallam min a'zamil qurbat. Wato inda aka samu saɓani a nan, an samu saɓani ne akan cewa shin ziyaran annabi mustahabbi ce ko kuwa wajibi ce ko kuwa tana kusan wajibi.
Wajibi, na'am.
Ba an samu saɓani ba ne akan cewa, ba an samu saɓani ba ne kamar yadda shi Ibn Taymiyyah tadlisi.
Sosai kuwa.
An gane ko? Ya ce an yi ittifaki, an sami ijma'i akan ziyaran annabi mece ce?
Lallai biɗa ce.
Biɗa ce. Shi a can haka ya ce an yi ijma'i.
Sosai kuwa.
Amma a nan me ya ce shi wannan? Cewa ai saɓanin da aka samu, an samu saɓani ne a wajen cewa shin ita wannan ziyara ɗin mustahabbi ce.
A nan ne a samu saɓani.
Nan ne aka samu saɓani. Shin mustahabbi ce ko kuwa wajibi ce ko kuwa tana kusa daga cikin Amma da sun yi ittifaki kacokam ɗin malamai 90% na al'ummar musulmi Sun yi ittifaki akan cewa ziyara ta kabarin Annabi min maza yake cewa min a'azamil qurbat, tana ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan da suke iya kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai wajibi.
Kaga an yi ittifaki ne.
Sosai kuwa.
A can shi cewa yayi an yi ittifaki akan baba ita wannan ziyara.
Sosai kuwa.
Wannan yake nuna cewa Ibn Taymiyyah kenan ittifakin da ya ko kuma ijma'in da yake cewa na al'ummar musulmi shi kadai ne.
Sosai kuwa.
Shi kadai ne, babu wanda ya goya masa baya sai shi da mutanensa.
Sosai kuwa.
An gane ko? Yake cewa ai tana ma daga cikin afdalul mashru'at, tana daga cikin wato mashru'at waɗanda suke mafifita.
Mafifita. Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Shi mai ta'aliki yake cewa duk wanda ya jayayya akan halaccin cewa ziyaran Annabi tana da mashru'iyya, tana da wato tushe daga shari'a ta musulunci, duk wanda ya yi jayayya akan wannan cewa ba ta da wannan tushe din, Faqad dalla, wannan mutumin ya ɓata ne.
a musulunci Na'am, ya ɓata. Sosai kuwa.
Wa adalla, ya ɓatar. Kaga a nan wurin me za mu fahimta? A nan wurin Ibn Taymiyya dalla wa adal.
Sosai.
Saboda shi a can abin da ya nuna inkari ya ce al'ummar musulmi sun yi ijma'i akan cewa ziyarar Annabi ne biɗa ce.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Shi batan nasa tafi matsala saboda ya bata ne ya batar.
Ahsantum. Ya bata, ya shi akan kansa ya bata kuma ya ɓatar.
Sosai kuwa.
Faqila innahu sunnatun madha zakarahu ba'd al-malikiyya. Wasu daga cikin malamai na Malikiya suka ce ai menene ma?
Sunna ce.
Sunna ce. Wasu kuma suka ce wajibi ce. Wasu ma suka ce a'a, tana kusan wajibi.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wannan wa huwa fi madha? Fi hukumul wajib.
Wajib.
Wanda yake kusan wajibi, kaga ana iya mishi hukunci da cewa menene? Kamar wajibin ne.
Wajibi ne sosai kuwa.
Wato hukuncin sa hukuncin wajibi ne.
Ne sosai kuwa.
Wannan shine aka samu saɓani, ba wai an samu saɓani ba na cewa ziyarar me ake cewa bata inganta ko an samu ittifaqi kamar yadda yace.
Ittifaqi akan cewa bata inganta ba.
Ahsantum.
Na'am.
Mustadillan bi hadith, sun kafa dalili ne da hadisi wanda yake cewa duk wanda ya haji bai ziyarce ni ba, in ji shi manzon Allah, lallai wannan mutumin ya yi mana jafa'i.
Ya mun jafa'i. Sosai kuwa.
Wannan kuma ka ce Ibn Adi ya fitar da shi wannan ruwaya din, sannan kuma da Daraqutni ya fitar da ita wannan ruwaya din, da wani da wasunsu sun fitar da ita wannan ruwaya din.
Sosai.
Walaysa bi mawdu'i madha? Bi mawdu'i kama dhannahu man? Kama dhannahu Ibn al-Jawzi wa Ibn Taymiyyah.
Jauzi.
Wannan ba hadisi bane wanda yake na kirkire, Kamar yadda Ibn al-Jawzi yana ɗaya daga cikin manya-manyan ɗalibai na Ibn Taymiyyah, kamar yadda tafi akan cewa ai hadisi ne ƙirƙirarre, ƙirƙiransa aka yi aka ɗora a cikin musulunci, baya da asali.
An ƙirƙire shi.
Ko kuma kamar yadda shi Ibn Taymiyyah yake faɗa, bal sanaduhu hasanun inda jam, yake cewa ai wannan sanadin sa menene? Sanadi ne Mai kyau.
Mai kyau.
Wa da'ifun inda jam, a wurin waɗansu kuma menene? Wato hadisi ne mai Mai rauni.
Mai rauni.
Amma ai mun faɗi a baya cewa hadisi mai rauni idan hanyoyinsa suka inganta, suka yawaita, yakan koma mai ake cewa hasanin ne.
Inganta. Yawaita daga malamai,
Wakila innahu mustahabbun, bal madha? Bal a'al mustahabbat. Ba ma wai mustahabba ba ma ita ziyara ita kan, wato ita ziyaran ba wai ta tsaya akan kawai cewa mustahabbi ne ba, a'a, tana ɗaya daga cikin mi daga cikin wato daga cikin mustahabban da suke masu ƙarfi sosai.
Mustahabi ba ce. Manya. Sosai kuwa, na'am.
Yake cewa wa qad warada fi fadlihi ahadith, famin dhalika, yake cewa man zara qabri wajabat lahu shafa'ati. Yake cewa da yawa daga cikin hadisai da suke da falala akan ziyara sun zo, wato an zo mana da su a cikin littattafai na hadisi.
Sosai kuwa.
Shine ke cewa ya kawo misali kamar wanda ya ziyarce ni, inji manzon Allah, to me ake cewa a gobe kiyama wannan wanda ya ziyarce ni din, ceto na ya zama wajibi gare shi in cece sa, in ji wa?
Zan cece shi.
In ji manzon Allah. Wannan hadisin akhrajahu Daraqutni wa Ibn Khuzaima wa sanaduhu hasan, wa fi riwayat madha Tabarani, man ja'ani za'iran la tu'limuhu haja illa ziyarati kana haqqan alayya an akuna lahu shafi'an.
Allahu akbar.
Wa inda ibn madha? Wa inda ibn Abi Dunya an Anas, man zarani muhtasiban kuntu lahu shafi'an wa shahida.
Shahidan, na'am.
Wa aksar turuq hadhihi al ahadith wa in kanat da'ifatan, lakin ماذا؟ لكن بعضها سالم عن بعض القادح، وبالمجموع يحصل القوة كما حققه الحافظ ابن حجر في ماذا؟
بعضها.
في التلخيص الحبير. Wanda a wancan zama mun yi ishara akan shi wannan littafi din.
Sosai kuwa.
Wal madha?
Wa Taqi as-Subki fi kitabihi Shifa'ul Asqam fi ziyarati Khairul Anam.
Sosai kuwa.
Yake cewa duk wanda ya ziyarce ni, to ceto na ya zama lazim ne gare shi in cece shi in ji gobe kiyama. Wannan in ji manzon Allah. Wannan hadisin wanda ya fitar da shi akwai Dara Qutni, akwai Ibn Khuzaima da sanadi wanda yake hasanu, sanadi mai kyau. Kuma ya zo a cikin Tabarani ruwaya ta cewa man ja'ani za'iran la tu'limuhu haja. A'a, wanda ya ziyarce ni amma da ya ziyarce ni, ya ziyarce ni shi bai da wata buƙata, ma'ana ba ya ziyarce ni ba ne da sunan Santum, ba ya ziyarce ni da yana da wata buƙata, da neman wata buƙata.
Kawai dai ya zo ne musamman. Kila ko wata damuwa ko wani abu.
A'a, ya ziyarce ni ne a matsayin cewa na cancanta a ziyarce ni ko da ko shi bai da buƙata ne.
Na'am.
Manzan Allah ke cewa to wannan din wanda ya ziyarci manzan Allah ba tare da ya ji da neman wata buƙata ba, manzan Allah ke cewa haƙƙina ne ni, haƙƙina ne akan shi wannan wanda ya ziyarce ni din a gobe kiyama In zame masa wato mai ceto.
Zamto mai ceto gare shi.
Wani lokaci kakan iya kai mutum ziyara da sunan mi? Da sunan cewa kana son wani abu a wurinsa.
Wani abu a hannunsa sosai.
Wani lokaci kakan kai mutum ziyara da sunan cewa ba kana neman wani abu ne gare sa.
Musamman da kawai, na'am.
An gane ko?
Na'am.
To ita ce wannan man ja'ani za'iran la tu'limuhu haja illa ziyarati kana haqqan alayya an akuna lahu shafi'an, inji manzon Allah. Wannan hadisin Ibn Abi Dunya ma za ya fitar da shi daga Anas. Sannan kuma yake cewa wannan hadisan hanyoyinsu suna da yawa, ko da kaumi ake cewa hadisi ne mai rauni, amma dai saboda hanyoyin sun yawa, to zai iya zamantowa menene, zai iya ƙarfafa shi wannan, waɗannan hanyoyi din za su iya ƙarfafa hadisi ne zamanto ingantacce.
Da'ifi.
An gane ko? Ya zamanto kubutacce daga wannan da'af ɗin, daga wannan hadisin da ake cewa mai rauni, daga wannan wato rashin itibari ɗin da bai da shi.
Sosai kuwa.
Yake cewa wannan shi ma mun yi ishara akan shi wanda muka faɗa cikin Talkhis na Alhabir, mun faɗa a wancan zama ɗin.
Sosai kuwa.
An gane ko? Yake cewa waqad akhta'a, in ji shi mai ta'aliki, waqad akhta'a ba'du mu'asirihi wa huwa Ibn Taymiyyah haythu dhanna anna al-ahadith al-warida fi hadha al-bab madha kulluha da'ifatun bal mawdu'a.
كلها ضعيفة.
وقد ألفت في هذا البحث رسائل على الرغم أن ماذا أنف المعاند الجاهل. Wannan ba magana mu bace ta 'yan Shi'a.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Me yake cewa? Wa qad allaftu fi hadha al-bahsi rasail ala ragmi an fil mu'anid al-jahil. Ni shiwa shi wato Shaibani Ya rubuta rasail, ya yi wato ya yi rubutu mai yawa, ya samu suna da cewa me ake cewa rasail, an gane ko?
Shaibani. Dama.
Akan wannan babe din na cewa wanda ya ziyarci annabi misali, aljanna ta zama wajibi gare sa, ko kuma a cikin waɗansu rasa'il nashi wanda ya inkarin ziyaran kabarin annabi to ga matsayinsa. Yake cewa duk da yake baya so, duk da ƙiyayyansa, duk da kasancewar shi mu'anid, mai ƙiyayya, mai hikidi, wanda yake da wato kini a cikin zuciyansa, wanda yake ba ma haka na sai ce mi?
Jahili.
Aljahil. A nan kaga muna da sufofi guda nawa? Guda wajen huɗu.
Sosai.
Can baya ce mishi dal, ya ce kuma adal.
Sosai kuwa. Adal.
Ya zo ya ce mi? Ya zo ya ce al-mu'anid aljahil.
Mu'anid Sosai kuwa.
An gane ko? Wanda ke nuna cewa shi ma wannan mai ta'alikin wato ya gano irin tadlisin da Ibn Taymiyyah yake a cikin littattafai nasa, sai ya zanki jinginawa da cewa al'ummar musulmi sun ce kaza, alhali ba haka ba ne ba.
Sun yi ittifaqi a kai. Sosai kuwa.
Yake cewa hina ma zahaba ba'du afadil asrina ila Makka wa raja'a min ghairi ziyarati ma istita'atihi. A lokacin sa yake cewa wasu daga ciki, wato waɗanda suke zamani tare da shi, waɗanda suke lokaci tare da shi, har mata kai in suka kai ziyara sukan je ɗakin Allah, sukan je haji, sukan je Madina, amma su dawo ba tare da sun yi ba, ba tare da Ahsantum, ba tare da sun ziyarci Manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Wato sun tasirantu da wannan maganganu. Manzon tsira.
Wannan abin da ke cikin littafi na Muwatta ta al-Imam Malik, wanda yake da ruwaya ta Shaibani.
Shaibani. Shaibani, na'am.
Akwai buƙatar zamanto na yi ishara zuwa ruwaya ta biyu wacce take da alaƙa da shi wannan bahasin da muke akai. Wannan a cikin wannan littafi mai suna na Al-musnadu lil imami Ahmad Lil imami Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, wanda yake cewa sharahahu wa sana'a faharisahu Hamza Ahmad Zain.
bin Hanbal.
Aljuz'u sabi ashara, Darul Hadis, Alqahira. A cikin shi wannan littafi, mujalladi na 17, a shafe na 42 zuwa shafe na 43, bari ka ji abin da yake magana dangane da shi wannan hadisai ɗin.
Jayyid.
Ga abin da Ahmad yake cewa, ga abin da kuma shi Ahmad, Hamza Ahmad Zain yake, wanda ya sharhi, ya fitar da Ya kuma ya tsara kuma faharis ɗin shi littafin na Musnad.
Ya sharhi. Musnad, na'am.
Akwai ta'aliƙin da ya akan shi wannan hadisi ɗin.
Jayyid.
Yake cewa hadisi na 23,476, a wannan hadisin wanda zamu karanta yanzu, ga abin da yake ƙarshen hadisi, yake cewa isnaduhu Sahihun.
sahihun.
Saboda kenan isnadin shi wannan hadisin da zamu karanta Ingantacce ne.
ingantacce. Sai kuwa, na'am.
Mai ake cewa ba buƙatan cewa mai rauni ne.
Sosai kuwa.
Yake cewa Abdulmalik bin Umara bin Amru haddasna Kasir bin Zaid an Dawud ibn Abi Salih qala aqbala Marwanu yawman fawajada rajulan wadi'an wajhahu ala al-qabri faqala atadri ma tasna? فأقبل عليه فإذا هو أبو أيوب الأنصاري.
Al-Ansari.
صحابي الجليل.
Sosai kuwa.
فقال نعم، جئت رسول الله صلى الله عليه وآله ولم آت الحجر، سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول لا تبكوا على الدين إذا وليه أهله، ولكن ابكوا عليه إذا وليه غير أهله.
Jayyid. Sosai kuwa.
A cikin ita wannan ruwaya wacce muke karantawa a cikin shi littafi na Musnad, yake cewa ruwaya ce daga Dawud ibn Abi Salih. Yake cewa aqbala Marwana yawman. Ashe ga inda Ibn Taymiyya ya samo asalin cewa ziyara ta kabari ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene? Biɗa ce. Ga inda ya samo asali daga kakanninsa Marwan ibn al-Hakam daga Bani Umayya.
Sosai kuwa.
An gane ko? Marwan ibn al-Hakam an san kowa ne shi.
Sosai kuwa.
Yana ɗaya daga cikin mutanen da manzon Allah ya tsine masa.
Sosai kuwa.
Can ne ya samo ita asalin ita wannan ruwaya din, an gane ko? Shi wa? Shi Ibn Taymiyya.
Ibn Taymiyyah.
Ma'ana akan kakanninsa ya gino.
Daga gidansu ta fito ruwaya.
Ahsantum, ahsantum. Aqbala Marwana yawman, wata rana Marwana ya yi mi? Ya zo wa kabarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Fawajada rajulan wadi'an wajhahu alal qabr.
Alal qabr.
Sai samu wani mutum ya ɗora mi?
Fuskansa.
Ya ɗora fuskansa, goshinsa a kan kabari, ba fa a cikin masallaci ba, a kan kabarin al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
manzon tsira
Faƙala, sai Marwana yake cewa a tadri ma tasna? Shin ka san abin da kake aikatawa?
Me kake kuwa?
Yana so ya ce yana aikata me?
Biɗa.
Shirka, biɗa.
Sosai kuwa.
Wato ahsantu, abin da babu shi a cikin musulunci.
Abin da babu shi a musulunci, kamar yadda su faɗa.
Yana so ya gaya ma wannan. Ina Marwana, ina wannan, ina Ake cewa Abu Ayyub al-Ansari.
Abu Ayyub. Gashi Sahabi mai girma.
Eh? Ai qiyas ma al-fariq ne, wato ba ma a kwatanta, ba ma a haɗa su ne.
Ba mu haɗa.
Ba fagen haɗawa bane tsakanin Abu Ayyub al-Ansari da kuma Marwan.
Abu Ayyub,
Ina shi?
Sosai kuwa.
Yake cewa a tadri ma tasna, shin ka san abin da kake aikatawa kuwa? Lokacin da ya ɗora wannan goshin nasa akan kabari.
Yana tambayan Abu Ayyub.
A lokacin bai san ba wane ne. Fa aqbala alaihi fa idha huwa Abu Ayyub. Ko da ya ɗago goshinsa, Sai ga cewa a ashe Abu Ayyub al-Ansari ne.
sai ga Abu Ayyub. Babban sahabi ne.
Babban sahabi ne na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Lallai kam.
Fa qala na'am, na san abin da nake yi.
Zai ba su amsan tambayan da ya masa.
Ahsantum, na san abin da nake. Yake cewa ji'itu Rasulallah.
Na zo wajen
Na zo ma manzan Allah ne, ba na zo wa dutse ba ne ba.
dutse ba.
An gane ko? Ba dutse na zowa ba. Ni na san abin da nake yi.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ni na san kowa ko me nake a nan wurin. Yake cewa sami'tu Rasulallah, na ji manzan Allah shi na cewa idan kar ku yi kuka idan Ahalin addini suka jagoranci addini, kar ku kuka.
Ya zamto addinin na hannunsu. Sosai kuwa.
Wannan abu ne mai kyau, komai zai iya tafiya daidai saboda ahalin addini ne suka yi mi?
Komai zai tafi daidai. Ya zamto suna jagoranta addini.
Suka jagoranci addini. Wannan za mu iya cewa ba wai kawai ya tsaya akan wancan zamanin ba ne ba, har wannan zamanin da muke ciki a yau, idan ma'abuta addini suka jagoranci addini, to hani Allakum, za mu iya cewa barkanku, madalla da wannan jagoranci na ma'abuta addini.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Amma ina ne musiba take? Walakin ibku alaihi idza waliyahu gairu ahlihi. Ku yi kuka idan waɗanda suke ba ma'abuta addini ba suka jagoranci addini.
ya zamto su suke jagoranci.
Abin da muke gani a yau yana faruwa irin su Saudiya.
Sosai kuwa.
Yanzu sukan iya cewa Masjidul Haram menene? Nasu ne.
Khadimul Haramain ne.
Ahsantum. Sukan ce masallacin Annabi nasu ne.
Sosai kuwa.
Sukan ce kabarin manzon Allah nasu ne. Makka da Madina tasu ce.
Nasu. Sosai kuwa.
Komai sun kakace a matsayin cewa nasu ne. Yanzu gashi al'umma tana ta kuka kasantuwar su suka wakilci addini wanda kuma ba su cancanta da shi ɗin ba. An gane ko?
Wato da sunan addini, amma kuma suna cin amana na addini.
Da sunan addini. Shi yasa shi Abu Ayyub Al-Ansari yake cewa ku yi kuka idan waɗanda suke ba ma'abuta addini ba suka jagoranci addini.
Lallai kam, to insha Allah malam.
An gane ko?
Na'am, to insha Allah.
Na'am.
To muna godiya sosai, kuma da fatan dai masu kallo suna tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka. To insha Allah mun zo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allah ta'ala idan muka dawo zai zamto an ɗora daga inda aka tsaya. Sai mu ce a kasance tare da mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗau.